Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Mayakan ƙungiyar Al-Shabaab mai alaƙa da Al-Qaeda sun kai wani gagarumin hari a wani muhimmin gari da ke kusa ga Mogadishu, inda suka kashe akalla mutane 10. 'Yan sanda Abidjan sun harba barkonon tsofuwa suka kuma kama wasu shugabannin 'yan siyasa da dama bayan wata zanga-zangar rashin amincewa da shirin sabunta kundin tsarin mulki. Muhammadu Buhari ya gana da 'yan matan Chibok 21 waɗanda Boko Haram suka sako a makon jiya, sannan ya yi alƙawarin ci gaba da ƙoƙarin ceto sauran da ke tsare har yanzu. Alƙalan ƙasa da ƙasa sun samu tsohon mataimakin shugaban ƙasar Congo Jean-Pierre Bemba da wasu hadimansa da laifin bayar da cin hanci ga wasu shaidu a yunkurin gurgunta shari'ar laifukan yaƙi da ake masa. Ƙasar Libya, asibitoci na fuskantar matsalolin saboda tsananin ƙarancin magunguna, yayin da ƙasar baki ɗaya ke fama da matsalar tattalin arziki. Masu kallon mu, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.